Asiri aka yi min na kai kwana 3 ina bacci. To alhamdulillahi, yanzu na farka, kuma dole zan tashi in yi uzuri na. Kuma yanzu zan tashi in jero salloli na na kwana 3 da na yi ban ba. Ai dai idan na jera salloli na na kwana 3, azumi na ya karbu. Yau kwana na 3, wuri na guga wuri, kwana na 3 tun ina bacci. To duk jaraban maki, duk masifan maki, billahi lazi sai na farka. Na farka, ga idan duna na nan sun fito. Sai ku je ku sake wani shirin. Wannan shirin dai bai karbu ba. Daga ji za a yi min kyauta nan Laraba. Billahi lazi tun da na kwanta nake bacci ban tashi ba, sai dai in dan faffarka haka haka, ido na kaɗan kaɗan yake gani, in ƙara koma bacci. Kwana na 3 ina bacci. To don haka aniyar ku tafi ku. Kuma laifi na ne da na ajiye guru na a gefe. Na san cewa an sa ni, makiya sun sa ni a tsakiya. Na je na ajiye guru na a gefe. Gashi nan yau wuri na guga wuri, kwana na 3 cis ina bacci ba motsa, ban furka ba. To billahi lazi ku kuka da kanku, sai na ɗau fansa. Billahi lazi huwar ramani, sai kun san kun taɓa dage. Abin da zai baka mamaki, a kwana 3 nan da nai ina bacci, babu wani mafarki da nai na alkhairi. Duk mafarkin da nai, daga in yi mafarki gani can a cikin ruwa, ko kuma in yi mafarki sai na kusan fita daga cikin wannan kogin mai ruwa, sai a hasko ciyayi, wasu farka farkan ciyayi su zo su make fuska ta, in ƙara faɗawa cikin ruwan. Ko kuma ka ga na hau cikin mota haka, mai motar ya fita a guje, ya sheƙa da gudu, ya faɗa cikin rami da ruwa a cikin ramin. Ko kuma ka ga gani nan da mutane a cikin mota, mun shiga cikin mota, kowa yana fita haka, amma kuma ni na ƙi fitowa daga cikin wannan ruwan. Haka ciyayi gashi nan dai gashi nan. Sannan akwai wani ruwa ma da na shiga fa, jama'a ne fa a gurin, amma kuma wai ni ce a cikin ruwa. An rasa yadda za a yi, ana ta so a san yadda za a yi a fito da ni daga cikin ruwan nan. Ga baki ɗaya dai al'amurorin da na mafarkin babu daɗi. Yanzu tashi zan yi in je in sai kuli na 120, in je in rarraba, in sai kosai gabanin yamma ta zo, an kusan shan ruwa, a yi addu'a.